Inda ya riƙa, ka gana ya riƙa gwamna na jihar Sokoto ko ya bayan wa'yan deputy gwamna. To, ya dawo ya yi gwamna ko? To, bancin ya yi gwamna, sanata, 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 ga sunan sanata. Zama za mu yi mu zauna shi kenan dai, ga matasa nan suna mi a ce shi ya zauna wurin da matasa addade su yi, ko kuma mu yi ce a shi na zai yi uwa shi maka ba cikin shiri.
To, mu kalli ma abin a ƙwaro-ƙwaro, shin laihi na tallata shugaba Tinubu?
Ba laihina ba, amma wata magana kai ka san da yinta ka san wallahi ba daidai addini. Kai ka san mutum in dai ba shashi yake ba ko wani abu, wannan magana ba ta kowa da shi to mai.
Wace magana an kai da kila ba daidai ce?
Ah, to yanzu alal misali irin waɗanda abubuwa da ka haɗuwa, kana labari kana ina an ka ɗauki alƙali mai daraja ɗaya, kana ina alƙali na cikin kotu shina hukunci ya bi zaga ya tsere. Ina magana Jagoran APC, tsoho jagoran APC Magatakarda Wamakko.
a wanga lokaci.
Shi ya yi mi?
Shi ya kai ga fagen da wannan zama da mun kai da wannan abu da kayan haɗa ma abin ga uku yake. Wannan zama da mun kai, wannan hita da ni yi, manuwa uku ta kai. Na farko, abin ga ne ke suna kolin siyasa.
Masu kallo da sauraro a daidai wannan lokacin, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ƙasaitaccen shirin nan naku mai farin jini, wato shirin Kowa Ya Ɗibo da Zafi Bakinsa. Wannan shirin da yake zo muku daga gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Shehu. A cikin shirin na Kowa Ɗibo da Zafi Bakinsa, shiri ne da muke ba 'yan siyasar damar tahowa domin su toya wainarsu a siyasa tare da bayyana ra'ayinsu da kuma abubuwan da suke wato ci musu ƙwarya a tuwo ko kuma tuwo a ƙwarya a dai cikin sahar siyasa. Wannan shirin ya dogara ne kacokan da sashe na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya mai baiwa 'yan ƙasa damar faɗin albarkacin bakinsu. Sunana Nasir Ibrahim Jambuzu. A kuma cikin shirin namu na yau, da yarda Allah, muna tare da bakuncin wato shugaban jam'iyya, wato mataimakin shugaban jam'iyyar ADC a jihar Sokoto, har wala yau kuma ɗan takarar ɗan majalisa a matakin jiha, har wala yau tsohon ɗan takarar gwamna kusan rukuni uku a wato mabambantan zaɓe, ina faɗi daidai kenan?
Guda biyar.
Guda biyar. Wai ɗan ƙai. Muna tare da Honorable Bello Isiyaka Kiga. Ina maka barka da shigowa a cikin wannan shirin.
Barka, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Honorable, kacokan yau shirin Kowa Ɗibo da Zafi ya karɓe ka da wani sabon salo. Wani sabon tsari ne wannan an ka shigo da shi?
To, Nasu Jambuzu, na yi tafiya ko wani dawo, akwai abubuwa da dama wanda daga an yi. To, ban so ni magana ba sai ya zamanto sai da na shirya sannan na taho. Wannan shiga tawa tana da manuhohi har guda uku.
Haka.
Manuhohin da aka gare ta wannan a ce takarda ce wadda ka gana zo da ita.
Takarda kuma?
Eh.
Na'am, muna jin ka.
Takarda wannan ta qualification ɗin tsohon jagoran jam'iyyar ADC, APC, wanda yake duk abubuwan da ya yi da duk wani qualification nashi gashi nan. To, wanda yake na yi typing ɗinsu ya zamanto cewa an kai ga rukuni na ya zamanto cewa mun zo mun zauna, na tsara da cewa shi zauna gida ko shi koma gona ko shi koma shi kama istighfari abin da ya yi. Daga yau wannan zaman da mun kai da kaiya, ina shaida ma cewa matakin duk wani ɗan siyasa, duk wani lauya daga jam'iyya da kuma wannan kotun Allah ya isa ita a Supreme Court ta 'yan siyasa.
Honorable, ban kaci hanzarinka ba, akan wa kaka magana?
Ina magana akan jagoran APC, tsoho jagoran APC Magatakarda Wamakko.
Shi ya yi mi?
Shi ya kai ga fagen da wannan zama da mun kai da wannan abu da kayan haɗa ma abin ga uku yake. Wannan zama da mun kai, wannan hita da ni yi, manuwa uku ta kai. Na farko, abin ga me ke suna kolin siyasa jihar Sokoto. Na biyu, kusan in ce ma duk wata siyasa a jihar Sokoto, to matsayin lauyan ta nake. Na uku, wannan Abin ga da muka yi, wannan hira da muka yi ta wannan gidan rediyo, shi a kotun a jam'iyya siyasa duk da ka sani, to nan a abin ganta. Saboda haka
Wani hukunci na ka zo ka yanke kai?
Hukuncin da ni to in yanke, daga yau na yi mai ritaya.
To amma kahin ka gaya muna hukuncin da za ka yanke, honorable, kai ba alkali ba, kai ba lauya ba, ina dalili za ka taho da dumbujin takardu da shiga irin wannan ka ce za ka yanke ma wani?
To abin da ya sa ni ce ma haka nan, ai ita siyasa wannan hili akan me aka
Wai kahin shi, kar wani ya ce ka yi shiga sojan gona, ka shiga hurumin da ba naka ba. Baka ganin ka bar in kana da wani korafi a siyasance ka kai kotu ɗin a yanke shi?
A'a, ba maganar kotu ta ba wanga. Ai ita siyasa, ai siyasa abu ne wanda yake yanzu kaga alal misali siyasa akwai abubuwa wanda yake matsayina na abin gan siyasa, lauyan siyasa ko wace jam'iyya, in wani ya kai irin abubuwan da na riƙa, kaga ai lokacin na yi zama da Bafarawa, na takarar Bafarawa, ko ni takarar Bafarawa ba shi magatakarda yana abin ga deputy gwamna ba. To yau matsayina ni ɗaya ni kai ko ni ko Bafarawa muwa wani ritaya.
A Sokoto?
A Sokoto.
To
don babu wanda ya kai mu wannan abin. To kwata shi cikin yaran alu zaka ji ya ce wani komi kaza. To bisa ga wannan abu na ɗauku duk abubuwan da ya yi da komi matsayina.
Tunda ka san su kai.
Na san su.
Tsohon kai kake.
To shi yasa yanzu na yi mai ritaya, kaga takardu nan ne ga. Na yi ritaya, na yi mai ritaya daga yau ban son in koma jin ya buɗe baki ya yi magana game da siyasa komi. Abin da nake
To ina dalilin yin ritaya da zaka ce ka yi ma mutum ritaya kai ga aikin da ba kai ka ɗauke shi ba, kai ka ɗauke shi aiki?
A ba magana ɗauka aiki na ba. Ai akwai lokacin da abubuwa in sun haka ya kamata mutum shi ritaya, in bai ba sai a mai compulsory ritaya.
To compulsory ɗin ta ka ta tilas kenan.
to ita ga in bai Ta tilasta. Ban so in koma jin baki ne ga harkar siyasa ko wani abu. Shi ja baki ne shi tsuke. Shi hita shi koma can shi istingifari shi ci gaba da
To lahimmi ya yi ma honorable da kuma su waɗanda ka ce kana wakilta da kuka ganin cewa ya kamata ku yi mai ita ritaya da kamar yadda ka ce?
To yanzu abin da ke son ha gane, ai ya yi gwamnan jihar Sokoto ko bai ba? Ya dawo tun daga gwamnan Sokoto ya ce kuma sanata zai kama yi. Shin mutum na zama ya ce shi bai tsaya ya huta sai daɗa sai ya mutu ga mukami? Ai bai wa abu mu nan ne ga matsayina na abin ga na barista na kowace jam'iyya. Ya kamata a ce in na ga wasu abubuwa bai kamata ka yi shu ba, ka tsawata. Yau wanda duk ya kai matsayina na wannan jihar Sokoto, yau in akwai wanda kai matsayina da ya ce wani i na ya kamata ka bar kaza kuma ka bar shi ko shi mai ritaya kuma in ce. Saboda haka Sokoto ni ina iya mutum.
To amma ka ce ka yi takara da tsohon gwamna, gwamna Bafarawa, wanda kusan kila kana son ka ce lokacin shi ka fara yin takarar
Lokacin na fara takarar gwamna. Shi ko shi na deputy gwamna.
To baka ganin kai kamata ka yi ritaya tunda ka ma riga shi, shi din sai bayan kun kare wannan takin ne ya taho ya zama gwamna?
To takarar da ni wanda position na riƙa.
To ai ba magana kake ta cewa ku biyu ɗaya ka iya ma mutum ritaya da gwamna Bafarawa Sai kai.
sai ni. Awo.
To ai kaga kamar ya riga kama ka riga shi shiga sabgar neman gwamna ɗin.
Wani? Gwamna ba
To da kai da shi wa ya cancanta ya ritaya?
Shi ai hitin tare tun da yanzu kaga ai abin da baka sani ba, ai ga abubuwa yau takarar da ni babu inda ni ci ni takarar, mun yi takarar da shi, amma ai ban abin gaba babu inda an ce na yi gwamna ko na riƙa wani position na mi.
To.
Ko ba gane ba inda na riƙa.
To kana son ka ce shi ya riƙa duk abin da ya kamata ya riƙa.
Don shi na to da suna ai ga su.
To dami dami ne da ya riƙa?
Abin da ya riƙa ka gana ya riƙa gwamna na jihar Sokoto ko ya bayan a wa'yan deputy gwamna. To ya dawo ya yi gwamna ko? To bancin ya yi gwamna, sanata, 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 ga sunan sanata. Zama za mu yi mu zauna shi kenan dai ga matasa nan suna mi a ce shi ya zauna wurin da matasa addade su yi ko kuma mu yi ce a shi na zai yin uwa shi makarbiya, ai bai wa abu. Saboda haka
Ka sani kila ko akwai buƙatar shi shugaban ƙasa tunda ba shi ka yin kai ne ba, magoya ba har yanzu suna ganin cewa ya
Shin ka dawo cikin siyasa ko baka dawo ba? Baka cikin siyasa, dan jarida haki. Wagga ritaya ka gane ta dai nayi. Kuma
Ka ce kada ya ƙara cewa tak a siyasa.
Awo, ga siyasa. Shi zauna can shi ta Abin da ya ka nuhi ya kamata shi koma in yan lulhukan da ya yi shi gara da Allah, shi koma can shi istingifari ko shi koma gona ta shi na da shi na gona tureta, shi koma can shi na noma ne.
Me aka ka nuhi?
Wurin da aka sace-sacen jama'a.
To ai shi da gona ba gona ce ta ba. Gona ce ta, sai shi koma ta turo ita.
Honorable, idan misali waɗannan maganganun da sun kai kama da barazana a yi shu a kada ka sake cewa komi, in ba a bi wa'annan abubuwan da ka kira doka ko ka'idar ka baya kenan.
A to abinda abe ai mutum in ya ƙi ji to ba zai ƙi gani ba. Saboda shi abu in ka ƙi sharar masallaci to dole kai na kasuwa. In lokacin kai an ka faɗa ma lokaci yayi ka bari ka ƙiya, to in ba ka yi sharar masallaci ba to na kasuwa za ka yi.
To amma ai kusan a iya cewa wanda bai ci ɓalat ba ai bai canza ɓat. Kai da ba tsarin tahiyar su ba, ba tare kake da su ba, ba sabgara ɗaya kuka yi ba. Ta yaya za ka ce za ka yi ma wani ritaya ko ka sa shi a latila sai shiru?
Shin mi ka gana sako ne?
Na gani ka
Hitar da ka san dai da gari kaga barista ko kaga abin ga. Kaga dan me aka ce mai me yake suna a lauyan kowane political parties na jihar Sokoto.
Yanzu kan naɗa kanka.
A to in na naɗa kaina ba siyasa kan naɗa mutum ba.
To.
Ai siyasance na, ba wai ana nufin abin gaba.
Ki ba hukumance ba.
Siyasance na.
A siyasance.
A siyasance.
Na'am, shi kai kana so ka ce mana a siyasance ne kake wakiltar jam'iyyu a matsayin lauyan su.
Eh.
Kuma kai wannan ritaya.
Ai.
To shi an ka samu shi ma wani lauyan siyasa ya ce ritaya ba ta ritayantu ba ya yi ma.
To lauyan abin da ya sa ritaya ba wani zai bai tahowa. Ai da wani capacity ko da wani profile.
So yanzu kai misali irin ba fara ɗaya ne zai iya cewa ya yi
ba fara ɗaya zai tahowa shi wagga ko shi min ko ya ce ya yi min in ce na amsa. Ko kuma shi taho da wannan profile ɗin irin nawa shi ce kaza, amma ba wani ranke ba ko wani mimi ya ce.
Baka da wari a siyasa.
A to shi taho ai gashi sai ya to ya ce a'a aiki.
Wani zai ce kila kamar hushin haushi na saboda kamar tsohon shugaban jam'iyyar APC ya yi muku wankin babban bargo a shekaran jiya. Ka zo ne hushin haushi?
Nasiru Jamuzu, don Allah abin da ka so ya kamata ina kira ga Androx don Allah su shigo cikin harkar siyasa, su rinka zuwa suna auna mutane.
Androx.
Androx. Saboda ga wagga magana da kai.
Hukumar hana shan da fataucin.
shan ƙwayoyi Wallahi wani sai ya lutse da daga tai. Ya lusku sannan shi ka tuhuwa shi na wani dibi dibi shi na ƙaya. Sannan abin da baka sani ba, dagar da ya sha ya shanye tashi, ya shanye ta 'ya'ya ne ta jikoki ne, wallahi yanzu har ta kama kunne ne ya kan sha. Saboda babu magana za shi ba cikin jaga ba. Saboda
Honorable, wannan zargi ya girmama.
Wani?
Na ka zargi mutum da shan wani abu.
Ni na ce wasu waɗanda ka shan daga. In kahin a yi magana, don Allah Androx su zanka bi cikin 'yan siyasa suna gano waɗansu waɗanda ba su da hankali.
Cikin 'yan siyasa.
Cikin 'yan siyasa, don akwai waɗanda wallahi kai kanka ka san.
Akwai cikin 'yan siyasa waɗanda kake zargin da cewa sai sun bugu kenan suke maganganunsu.
To, ai da kaji mutum ya magana an ka ce ma Bob Marley and the Wailers, to ai kai ka san inda an kai.
Bob Marley and the
And the Wailers.
To me aka ka nufi?
Cewa ka yi wani ya to ya ko akan ya jihimu da gana ni ce to ba ni babu abin zancewa sai dai in ce Bob Marley and the Wailers.
To.
In ba gane magana ba.
Fassara muna.
A in fassara ma ai wanda yi kukan kurciya jawabi na. Wanda ya ganewa.
Mai hankali ka
Yau wani ya toce ma wani kaza na.
To in su ma sun ka ce abinda a gidan ƙaura shi a gidan gojewa.
Abinda nika so a gane. Yau wanga wanda ka tuwa ya to ya kama wani tsohon abin ga party chairman na matattar jam'iyya. Ya taho ya ce wai ba mu iya tallata abin ga dan takarar shugaban ƙasar mu Atiku Abubakar. A'a, su za su hito su yi gaba gadi su tallaci Tinubu. Sai ni ce to babu laihi. Ka san wasu kun ane musu uzuri. Saboda shi na faɗin wannan magana wala sai ni ce Bob Marley and the Wailers, ya ce mai amini ka Bob Marley and the Wailers, ya ce okay ya gane. To yanzu kamata da ni ce Bob Marley and the Wailers ya kamata ka ce ka gane kai.
To ai ko ban gane ba. Kaga babu laihi ina ce a ganar da ni.
To babu laihi zan ganar da kai. Mu ci gaba zan ganar da kai.
Ba cikin shirin ba.
A ba cikin shirin.
To mu kalli ma abin a ƙwaro-ƙwaro, shin laihi na tallata shugaba Tinubu?
Ba laihi na ba. Amma wata magana kai ka san da yinta ka san wallahi ba daidai addini kai ka san mutum in dai ba shaye-shaye ka ba ko wani abu, wannan magana ba ta ko har shi to mai.
Wace magana an kai da kila ba daidai ce ba?
To yanzu alal misali irin waɗanga abubuwa da ka haɗuwa kana labari kana ina an ka ɗauki alƙali mai daraja ɗaya.
Kana ina alƙali na cikin kotu shina hukunci ya bi ta taga ya tsere? Duk a wanga lokaci. Kana ina aka ko shekaran jiya an tai Mai Lalle an kashe wajen mutum ya fi 20, an ɗauki 30. Shin waɗanga abubuwa mina na aka son a maishe mu? Babu yanzu wanga da nake son in ware ta ma in ma magana. Babu inda ya taɓa hitowa ya ce to yana zuwa hawaye ga Tinubu, tun da yau da uban doma ya hita tashi ya tahi rana guda ba a ko kwana ba ya tahi isku Tinubu, an sun ka ɗauki hoto gashi ya kai shi. Amma ga matsalar jihar Sokoto ta kashe-kashe da aka yi, bai taɓa zuwa a nuno shiga ya ce ga yana mutanen jihar Sokoto na kai ƙara inda Tinubu, ga Tinubu ne ya gani mu ga abin.
A majalisa kake da zaka
Majalisa shin yanzu alal misali wanga abu da ya kai ma wanga da hita, wanga da hita ADC ya shiga PDP, ya shiga AD abin game suna APC, shin mi akan me ya kai shi? Ba akan an shi ba.
Karuwa ga jam'iyya.
Karuwa ga jam'iyya ko?
Babban gwarzo jigo.
To babu abin da aka karuwa ga jam'iyya da ya kama kai mutane gare to ya faɗa ma Tinubu, kai Tinubu, in kana son ka ci jihar Sokoto, in musu kaza da kaza, yaƙin abin da suke ciki, insecurity suke ciki, don Allah ka ji abin da suke kaci, har ga Allah na ɗebe hakkin da tunda to me ran zaɓe ne.
To ka sani ko ya haka, tunda wasu abubuwa ba dole a fito a bayyana su, musamman abubuwan tsaro.
Ko cikin abin ga ko cikin majalisa muna ganin masu magana. In ka ji ya tashi ya miƙe ya magana ta wurin cin bashi na shugaban ƙasa zai ci, to shi an na gaba gaba ya tashi kana zama ka ce baka da aiki, shikenan dai sai cin bashi, ka ɗauko mutane bashi hitina banza. Mu ga munan ne ga muna fama da yau yau duk da
To kai honorable, da mi za ku tallata shugaban ƙasar ku kamar yadda shi wanda kaka zargin ya da ba ku iyawa?
Da ayyukan alheri.
Da ani a lokacin da na mataimakin shugaban ƙasa wani abu da kaka ganin kila cewa kuna iya
Ai abin ne ka son ha gane, ai ice mai kama ka iri. Abin da nika ne ga magana yau, Atiku takarar da ya yi, mutanen Najeriya sun san wa Atiku. Baya ga sun san wa Atiku, sun san abin da Atiku ka yi, sun san ƙazuhar da an ka shayi ma Atiku cewa Atiku kaza na ya ce mi ya ce mi, duk an gama ta an dawo Allah ya wanke shi. Dama ai abubuwan haka suke. Duk abin da ka gani ana ce mutum, ana ce mutum, in gaskiya na za a gane, in ba gaskiya na ba. Ai kwanaki Obasanjo ya hito yana cewa an yi kaza, an yi kaza, mutane sun ga cewa ƙarya shi kai. Saboda me? Saboda sun san wa Atiku. Duk ƙazuhun da aka ce mai a ce yayi kaza, yayi mi, yayi mi, lokacin Obasanjo na. Ai yan manuniya ta nuna cewa lokacin da yana mataimakin Obasanjo, akan Obasanjo ya ƙi barin yayi tenuwa ta uku, duk shine a faɗan su tsakani ne da shi. Ya so yayi tenuwa ta uku, ya ce ba zai yarda ba. Ai demokradiyya ba ce haka nan ba, da kuma da constitution na Nigeria. Saboda haka tenuwan nan biyu za kai ka wuce. To jin zahin haka nan shi yasa abbe sun Atiku duk wasu blackmailing ne da kai da wasu abubuwa da kai duk suna annan. Saboda haka yan Najeriya sun san wanda Atiku, sun san abin da zai yi, duk abubuwan da ya faɗi da lokacin Buhari da ka cewa zai yi kaza, duk suna Buhari ya kama bi.
Wasu na zargin kamar ƙoƙari kuka yi na a yi ragas, musamman a irin wannan lokaci da aka ga wasu fitattu jagorori na jam'iyyar ku sun fita. A jihar Sokoto ma an samu tsohon ɗan takarar gwamna da ya bar ku, wanda ake ganin cewa kila alamomi na iya nuna cewa ɗan takarar gwamnan ku da wahala ya kai bante gida. Jigo rasa shi irin wannan, ko kai ka faɗi kamar alamu sun nuna abin da ya muku tsaye gare.
To wato ina son ka sani, Jambuzu. Zaɓe ba haka yake ba. Zaɓe zan yi ma wani abu matashiya ta baya. Mun je aka yi firamare tsakanin Bafarawa da Ila Gada.
Sanata Ila Gada.
Sanata Ila Gada. Da an ka je aka yi firamare, bancin an kada Ila, sai ya zamanto cewa Bafarawa ya so ya ta gidan Ila, Ila ya taho tun nan yana hitowa ya tara mutane da magoya baya ne gaba ɗaya da gabancin Sokoto sun kace gaba ɗaya sun dawo PDP. An ka ce to a an gama. Wallahi ko ba a so kafin 12 Bafarawa ya faɗi. An ka taho cikin iyawa Allah duk kowa da wa da wa da wanda Ila ka ji da wanda ka mi ka san wanda Ila sun ka ce sun kai PDP. Amma Bafarawa ya kashe su. Saboda haka siyasa in kana ganin ta mi ba nan take ba.
Hangen ruwan hoko ce.
A wayo. Ai ba nan take ba, an dahe mabuddari tusa ce, ai ba nan take ba, tusan na baya.
Amma baka ganin kila da mai alamun ƙarhi an ce yana da mai ƙiba?
Ba ƙarya yi da ba siyasa. Abu ne Allah ka cewa kun fa yakun. Ba kwalliya za ka wa Allah.
Menene ƙwarin gwiwa ko ga ɗan takarar gwamnan ku a jihar Sokoto cewa kuna iya?
Bar ma Allah.
Bar mu Allah da yayi da takawar da an gare shi.
Su ba su bar mu Allah ba.
Ba su bar mu Allah ba, dan duk wanda kai tuwa yana yi ya rance da Allah ya billahi allazi la ilaha illa bar mu Allah ba.
Kwanan nan mun ka ji mai girma gwamna ko akan matsalar tsaro yana cewa Allah ba mu iyawa, kai ka iyawa, Allah mun tuba ka yafe Allah ba mu iya gyara matsalar tsaro, ka gyara mana.
Ba shi na ba. Wuta ka alewa, Wuta ka alewa. Yanzu ya san haka nan bancin duk ya laƙume mana kuɗi. Recently ta sai motoci na wajen nawa biliyan nawa, mota wajen 60 ko nawa. Yau motocin na ina ma suke? Wanki da guga na ɗaya an kai mana.
Waɗanne motoci?
Na tsaro da an kashe na yaƙi.
To suna hannun jami'an tsaro.
Jami'an tsaro ina ana can ana kashe mutane, ana musu
Kai honorable, kana zaune nan kaka ka san ka shiga ƙananan hukumomi kamar Goronyo ko da sauransu.
Ni nan har mai lalle na tafi.
Baka ga duk waɗannan ƙoƙari da
Komi wallahi ban na ga iska shina buga cikin gari kowa wace. Wallahi na gani. Na ga iska cikin gari shina buga a ganga abin ga ya wace. Ai bari sun zan tuwa nan ga in buɗin kwada ma tap ina ka gani ka san na zo mai lalle. Don ganin kwam. Ai bani kwai na sai da zakara na. Duk waɗanga abubuwa da aka faɗi a ce an yi mi ko a zo asibiti a zo a yi mata henti da can waje nan ciki holo kwan bata holo ko dan kwanna ya ga inda guda huda a ɗebe a ca sabbi Ana dodorido an maishe mu abin ga.
Ana dodorido.
Saboda haka ya rage gare su. Ni na san cewa
Zaɓe dai yana ƙara ƙaratowa, honorable, har a cikin jam'iyyar ku ta ADC ana cewa akwai sakaci da aka yi ko a zaɓen da ya gabata wanda shi ya kai ga wato faɗuwa. Kana ganin duk kun gyara waɗannan abubuwan kuma kun yi tanadi don tunkara gwamnatin da take ci?
Ai ƙwace na an kai mana.
Kamar ƙwace yaya?
To, ai lokacin da ka ga lokacin da mun kai wannan zaɓe, wallahi ƙwace na an kai mana. Kowa wanda a ɗan siyasa ya san ƙwace na an kai mana.
To kai kana cikin jam'iyya a lokacin, balantana ka sani ka sani.
To ƙwace.
Ko da kai an kaɗa an kai ƙwacen.
Ai gyaɗan makaho Tsaya in faɗa ma, ai gyaɗan makaho so guda ta ƙoniya. Wallahi na biyu ba ta ƙoniya. Don bai kosa cikin wuta.
Shine nace ai kai ga lokacin kana cikin jam'iyyar ka ta ADC, su kuma suna PDP.
Awo, ai alliance ni da su.
Su
Su abin ga PDP. Ai alliance ni da su.
A lokacin duk kana tare da su?
Ina tare da su, na alliance da suwa. Sannan ina so in faɗa ma cewa Haɗin gwiwa.
Haɗin gwiwa kenan.
An yi an na faɗa ma gyaɗan makaho so ita ƙoniya ko. To na biyu wallahi ba ta ƙonewa. Wallahi an yi mana an yi yadda aka so an kai ƙwace. Amma waɗannan da sun kai ƙwacen sun yi jahilce. Yanzu wanga lokaci Ana magana na rance da Allah da ka taɓa muna abu mun yi son duk mai har a mutu halli ma wallahi sai da kowa aiki ne ya sallace shi.
Kan mage ya waye. Honorable, ana ta yi kuwa akan yaɗa kalaman ɓatanci da sauransu. Me ya kawo mutuwa ga siyasa?
Abin da kawo, to kana tuhuwa ka ce kai zaɓe a wasa da ƙuri'a ka, ai ka sun ka mutu. Ƙuri'a ka an tuho insta ai abin ganta a ce ai protect ɗinta, a ce wai kaza za a yi a to ai muku rigin ko ai muku mi, a wallahi ya wuce.
Wa kuke zargi da muku ƙwace?
A ko dai wani na sun san su, waɗanda sun kai sun sani, kuma yanzu sun dawo suna Allah wajen da sun kai shi ya rage gare su. In ahili na sun kai sun kwayi wa da kansu ya gwada baya su. Saboda haka mu mun sani kuma wanga abu kan magiya waye in mutum na iya ganin shi ko mutum wato shi to ga hanya nan shi.
Honorable, akwai maganganu da yawa da ka yi masu zafi a cikin wannan shirin na Kowa Ya Ɗebo da Zafi, ka iya jawo wani ya wato ji ka ɓata mai ko ka bakanta mai. Musamman yau ka yi saɓe bazarce a cikin abin da ya yi kama da wani shari'a da ka kira da cewa kotun siyasa, kotun Allah ya isa.
Allah ya isa. Kuma na a danganta nan wurin abin ga wurin me ga kwaɗi ba da zahi.
Ka ɗebo da zahi, comrade.
To wanga abin gan siyasa na nan a danganta. Sannan duk wani wanda zai tahowa na san wanga hukunci ba cewa zai shi jayi shi ba saboda bai da wannan profile na wannan na abin ga. Amma yau in Bafara to ya zo isko Bafara ya yi mai wannan wai ba ya ce to a jaye wannan, ana iya jayewa.
Amma dai zuwa yanzu ka riga ka zartar da
Amma zuwa yanzu a'a. An riga an zartar da hukunci. In wani ya taho in da abin gana
Idan hukuncin ba an bijiri, mi za ka yi?
A'a, ai bai bijiruwa. Ai sai dai a bi wata taga ai mi ko ba gane ba, ai ta ana mi.
Shi wanga dai an zartar da shi da ƙarfi da yaji.
An riga an zartar da shi. In wani ya to dan abin gane da garmi nashi a ɗauka a bashi shi kai mai shi riƙe shi aji. In kuma ya ƙi an sa.
Su takardun ina an ka samo su, honorable?
To ai ka san wanda a kusa ga wuta dutsen murhu an ka ce ko a kusa ga wuta dutsen murhu abin gane. Duk wani duk abin da ya kai na siyasa da komi kowa ya san su jihar Sokoto. Kamar wani faɗa ma deputy gwamnati ɗin da ya yi, kaga takardar deputy gwamnati da ya yi, ta gwamnati da ya yi tana nan, ta sanatoci, sanata sanata duk suna nan wurin ga, ko ba gane ba. So saboda haka waɗanga abubuwa To To sai ni shahe su da takardar ritaya, tana nan yanzu nan zan sa mata hannu.
Abubuwa na da abbayyane.
Ka aje min radda wani ya taho ya gama mi ka bashi ka ce shi kai mai.
To masu kallo da saurari, lokaci ya yi mana halinsa a cikin wannan shirin na Kowa Ɗibo da Zafi Bakinsa. Honorable, muna godiya da samun ka a cikin wannan shirin. Ban sani ba, honorable zan ce ko barista?
To yau dai barista zaka ce.
To muna godiya da muka same ka a cikin shirin, da fatan Allah kiyaye ya maido a gida lahiya. A madadin a hukumar gidan rediyon Garkuwa FM da ta kawo muku wannan shirin kuka kalla kuka kuma saurara, da kuma wanda ya ɗauke mu a kafar kallo, wato Malam ABH, ni naku Nasir Ibrahim Jambuzu da ni jagoranci.